Alfarman manzan Allah, in dai ka yi wannan sallar, in dai kika yi wannan sallar, idan bashi ake bin ka, duk girman bashin, ko da ya kai a dala da goron dutse, alfarman manzan Allah, Allah subhanahu wata'ala zai hore maka, zai hore miki ki biya bashin da ake binki. Idan kuma a'a, wata damuwa aka shiga ciki, ko ana cikin ƙunci na talauci, ko kuma ana gidan haya, ko wani ya takura maka, ko wani ya takura miki saboda yana binki wasu 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba. Ɗan uwa, ‘yar uwa, ga mafita da izinin Allah. Sallah ce ake yin ta raka'a 10. Ɗan uwa, ko da ba za ka yi wannan sallar ba, ko da ba za ki wannan sallar ba, ya kamata ka ba mu aron mintuna 4 zuwa 5. Ba za ka yi asarar su ba a rayuwarka. Don ko da ba za ka yi ba, ka taimaka wani wanda ka san yana cikin damuwa ka ba shi yi. Alfarman manzan Allah, da mu da kai Allah zai haɗa mu a ladan baki ɗaya. A taimaka a yi wa al'ummar manzan Allah sharing. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Wannan sallah, kamar yadda muka fara yin bayani tun a farko, ana yin ta ne raka'a 10. Ga yadda sallar take: raka'a 10 ne, sallama biyar, ma'ana duk raka'a biyu za a yi sallama. To idan aka yi alwala, duk raka'a biyu shi ma za a yi alwala ne. Ma'ana yadda abun yake, idan aka tashi aka kawo Fatiha ƙulhuwa bakwai, Fatiha ƙulhuwa bakwai, an gane? Sai a yi sallama. Idan an yi sallama, duk da yadda aka sa ana yin sallah haka za a yi. Idan aka yi sallama, to sai a yi salatin annabi 100. An gane? Salatin annabi 100, sai a karanta ƙulhuwa ƙafa bakwai. Kaga an sami 21 kenan. Sai a sake yin sabuwar alwala. Sai a sake yin sallah raka'a biyu, kowace Fatiha ƙulhuwa bakwai. Idan aka idar, a sake yin salatin annabi 100, ƙulhuwa bakwai. Sai a sake yin sabuwar alwala. Haka za a yi har sai an yi raka'a 10 nan. Kun ga za a samu sallama biyar, alwala biyar kenan. So kai wannan kamar tsawon sati ɗaya ko kwana 3 ko sama da haka, ya danganta da yanayin irin abun da kake so Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ɗan uwa, wannan sallar in kai, alfarman manzon Allah, sai ka yi mana godiya, ka ƙara yi mana godiya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, domin insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka fita daga cikin halin da kake. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na barku lafiya.